Sunana Jamilu Ibrahim daga Buki.
Ka ce matsin rayuwa ga haraji da aka sa muku kafin ku ga zaman lafiya a garinku ya sa ka gudo Abuja neman ya za a yi ku haɗa ka haɗa wannan kuɗi ka ceci rayuwarka da na iyalai da 'yan uwa. A taƙaice ka gaya min yanayin wa ya sa muku haraji kuma a wani hali ake ciki.
Shi Turji shi ya sa haraji. Duk mai son a zanna lafiya sai ya ba da kuɗi a zanna lafiya. In ba haka ba to gaba ɗaya zai tarwace garin nan, kowa ya sani in gari. Saboda haka kaga yanzu ba kuɗin ga, kuma gashi muna neman abin da muka ci. To shine na hito in nemi kuɗin nan, in Allah ya bani in haɗa in bayar, ni ma da in nemi ceton raina daga wajen Ubangiji.
Nawa ne kuɗin da aka sa muku a garinku?
Miliyan 17.
To ya za a tada miliyan 17? Ku nawa ne a garin gaba ɗaya?
To mu 220 magidanta kenan. Idan an gama da magidanta za a dawo wajen mata, su kuma ana neman taimako gare su, mai 500, mai 400, mai 300, duka za a hahaɗa sai a ba da. Sannan kuma yana hitowa ranar Juma'a, zai zo shi, za a bi shi ya tafi masallaci ya yi sallah ya ƙare ya dawo shi ba wata matsala, tare da kuma mabiyanai.
Dan ta'addan nan da ya sa muku wannan haraji bai ma tsoro kenan, kun ma gan shi, kun ma san shi ido da ido?
A hili gashi ma yana baka hannu ka gaisa da shi, zai baka hannu ka gaisa da shi, ya sai ya ce muku ai domin wanda ba ku kawo kanunku ba yanzu duk aka kashe ku. To shi yasa mun ka je muka kai kanunmu an ka sasanta, ya ce za a ba da miliyan 17.
To ya aka raba miliyan 17 nan kan yadda za a tada wannan kuɗi?
To za a tattara ne, bayan an tattara an haɗa sai an zo can in an bashi kowace daba zai raba ya bata nata.
Nawa nawa kuka sa wa kanku haraji ku a matsayinku na magidanta da kace kun kai 220?
Abin da muka sa kowa naira 11,000 ɗai ɗai, to shi yasa muke son mu samu mu basu mu zanna lafiya. Saboda kaga kwanaki an zo an ce mana kayan gona, an ce mana mu ba da kuɗi naira 300,000, kuma mun ka ɗauka muka bayar, ashe kuma ba mu tsira ba.
Duk wannan abu da ke faruwa, a zo a yi kashe-kashen nan da ake ta yi, ya zuwa yanzu an kashe mutum nawa a garinku?
To tsakanin da Allah ba san adadi ba, har mata da maza wallahi an kashe, ba san adadi ba. Saboda abin da duk ya tsoratar da kai baka iya gane komai cewa ga abin da ya faru.
Da ka zo nan Abuja neman 11,000, a wani hali ka bar iyalanka?
Na ba su suna cikin halin ɗarɗarɗar. Na ba su suna cikin halin ɗarɗarɗar saboda ko a cikin tashin hankali ake.
Wannan naira 11,000 da kuke ƙoƙarin haɗawa, a zuwa wa'adin wani lokaci aka ba ku haɗa ta?
Ba za a wuce sati ɗaya ba, sati ɗaya cikin na biyu a kai kuɗin. Sati ɗaya cikin na biyu kawai a kai, ko kwana 10 ma ba a kaiwa.
Ya zuwa yanzu kai ka haɗa naka 11,000?
Ban haɗa ba, ina kan dai nema, in Allah bani in ba da, ina kan nema.
Ya zuwa yanzu kun ga wani ɗauki na zahiri daga gwamnati?
Ba mu ga ɗaukin komai ba, gwamnati ba ta ba mu wani gudunmuwa ba, saboda inda ta ba da ɗauki da an ka ce an rufe network ɗin nan, ai ya kamata a ci gaba da aiki. To mu wannan network bai kama da komai ba, dai kama da lalaci. Sadda akwai network da an ga mutanen nan ta yi ana kira mu a ci mana ga sunan ta yi, kowa sai ya sani in gayi.
To muna godiya da damar da ka ba wa sashen Hausa na Radio France International RFI, mun gode ƙwarai.
To Allah saka da alheri, kuma Allah shi kiyaye mu.
Ku ji laptop ɗin ya mutu saboda babu caji. Ya taho nan Abuja ne, mutumin Zamfara ne. Aka ce me ka zo ya Abuja, yadda ɗan jaridan ke mashi ke jawabi da shi, ya ce ya zo neman 15,000 ne. 15,000 na me? Ya ce 15,000 na haraji da aka sa musu a ƙauyukansu. Nawa aka sa muku a ƙauyukanku? Ya ce naira miliyan 17. Ana so kuma wannan miliyan 17 duk mutanen ƙauyen su hada shi kafin sati ɗaya. Ya ce shi ya rasa hanyar duk kuɗin da yake da shi da ya mallaka da abin da ya mallaka sun ƙare. Shi ne yanzu ya taho nan Abuja. Shi ne yanzu ya taho nan Abuja ya samu aikin da zai ya tara 15,000 ya tafi ya je ba da wannan harajin da aka saka musu. A halin fa da ake ciki yanzu a can ƙauyukan Zamfara. Akwai wani malami a Abuja da zan faɗi sunan shi, za ku san shi, amma ba zan faɗa ba. Saboda lokacin da muka yi magana da shi ya ce kar in fitar da maganan, kar in nuna cewa shi ne.
Ya ce wallahi lokacin da muka haɗu da shi ke cewa, ya ce ko jiya sai da na tura kuɗin haraji ƙauyen. Ya ce saboda yanzu ƙauyukanmu yana ƙarƙashin 'yan ta'addan nan, ya ce duk wata sai mun ba da kuɗin fansa. A halin nan da 'yan uwanku suke cikin wannan yanayin, wai an ce a yi alƙunuti Allah ya kawo mana mafita, mutane sun fara sun daina. Ko sati 2 ba a yi ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mutane 70 aka kashe masa, sai da ya wata ɗaya na alƙunuti yana aikawa da babban alƙunuti. Allah ya isan masa akan mutanen da aka kashe masa. An kama sahabbansa an ɗaure, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta addu'a har sai da Abu Huraira aka ce manzo Allah ya ɗau lokaci yana addu'a, wata rana rana ɗaya manzo Allah bai ba. Abu Huraira ya zo ya tambayi manzo Allah ya ce ya Rasulullah yau baka yi alƙunuti ba. Sai ce ai wa'inda ake ba alƙunutan sun tsira. Shi yasa na daina. Kaga ya nuna cewa za a yi ta yin alƙunuti har sai fitinar tawa ta kwanta. Amma lokacin da ake ci gaba da sa ma 'yan uwanku haraji, lokacin da ake ci gaba da kai hare-hare a Zaria, a Katsina, a Sokoto, a Zamfara, a lokacin ne wai an ce ku yi alƙunuti amma limamai har sun gaji. Bari ba ku misali, wani malami yake cewa ibara ce kawo wacce take nuna maka mahimmancin addu'a. Yace yaro ƙarami idan yana son abu, idan baka bashi ba zama yake ta kuka sai ka bashi. Ko ba haka ba ne? Kana bashi zaka ji yayiwa, amma in baka bashi ba zai wuni yana wa. Yace to haka ake so bawa ya tsaya kofan ubangijinsa ya ci gaba da roƙansa har sai Allah ya kawo mashi mafita. Muna da awoyin da zamu zauna mai tarbuta a Facebook, mai ta shirmi. Yanzu wannan alƙunutun mutane sun gaji da shi, har raha ga mutane yana kosa bai wuce minti 5, amma yana da minti 30, 40, 50, awa 1, awa 2, yana ta zage shugabanni na tsini musu albarka. Amma a yi alƙunuti ya gagara. Amma ku ne kuma kuke ƙorafi, ku ne kuke ce ƙasa ba zaman lafiya, tunda kun ce mutanen nan sun gagara, Allah bai gagara ba. Mutanen nan sun gajiya, Allah bai gajiya ba. Amma haka kuka zo gashi nan masallatan da suke alƙunutiyan sun daina. Akwai masallatan da ina zuwa yin sallah na san suna yi, yanzu sun daina. Tare da cewa lokacin da ake ai ita ko da ma misali mutunan nan ma bata kai haka girma ba, ita kanta alƙunutun ba ibada bace. Bai annabi ya ce addu'a me huwa ibada, addu'a ibada ce. Lokacin da abin yayi kamari, lokacin za ku kuma ku ƙara ba zage dantse. A daidai lokacin da mutane suka fara daina alƙunutun nan fa, daidai lokacin ne fa aka kashe mutane 40 a Zaria. A daidai lokacin da ya kashe mutane 40 a Zaria. Duk ƙauyakun nan yanzu kusan yawan mafi yawancinsu suna ƙarƙashin 'yan ta'addan ne, suna biyan haraji, an hana su noma, an hana su komai, ko baka yi saka gudu ka bar garin ba, ga iyalanka ga kowa, ina zaka tafi da su? A amma ku da yake ba garin kuke ba, bai shafe ka ba, bai shafi naka ba, ku yi musu addu'a kai Allah ya kubatar da su daga wannan halin, wai ya gagara musulmi. Ba kuɗi aka ce ka bayar ba, ba zuwa aka yi aka ce ka ɗauki bindiga ka kare su ba, kai ka musu addu'a Allah ya kawo musu mafita, wai ya gagara musulmi. Ko sati 2 ba yi ba mutane sun gaji. Wannan alƙunutun bai kamata ba ɗauki watanni 2 muna yi ba ma. A ya kamata mai target ɗin watanni 2 ne muna gaya ma Allah. Idan mutum ya lizimci buga ma Allah ƙofa, Allah yakan buɗe masa ƙofa. Wallahi Allah ya jarabce mu ne, kuma wallahi mun faɗi. Na gaya muku mun faɗi. Limamai kun faɗi jarabawan da Allah ya jarabce ku. Sati 2 ko sati 2 ba a cika ba, mutanen nan gasu jininsu ko bushewa bai gama yi ba. Amma gobe za ku zo ku ci gaba da hawa mambari kuna cewa ana kashe mutane. Ku ci gaba da surutanku a majalisa kuna cewa ana kashe mutane. Yanzu wannan ita ce halin da muke nuna ma Ubangijinmu. Ba a fara ganawa da Allah a fasa. Ba a fara gaya ma Allah buƙata a fasa. Ba a farawa a daina. Kamata a ci gaba da zage dantse mutanen nan su ci gaba da ɗanɗana kudansu da mun fara ganin hasken alƙunutun. Ba daga alƙunutun bare Allah ya taimaka a kashe manyan kwamandoji biyu na Turji Bello? Manyan na hannun damansa su aka kashe.
Daga fara alƙunutun me ya kamata mu yi saboda mun ji wannan labarin? Ba sai mu dage ba? Wallahi addu'an na karbuwa, tana amfani. Amma wanda ya fara sai ce mu ba mu ga ijaba ba, bari mu daina. Ba a daina kisan ba. Ok, shikenan, tunda ba a daina ba, ok, kun sallama kenan ku yi ta mutuwa. Yanzu addu'a ma kun gajiya, to bare kuma idan an ɗauko shugabancin kuma an baku. Addu'a wannan kai kun gajiya, bare kuma an ɗauko shugabancin an baku. Haka in shugaban ƙasa ya gajiya, sauran sun gajiya, kuma kun gajiya. Idan kuna zargin shugabanninku da gajiya wajen kawo muku ɗauki, wala kuma kun gajiya da addu'a, don haka kuma kun yi laifi. Wannan abin ya baganta mana da tamar sun Sokoto ya yi jawabi kan wannan matsala. Abin mamaki, abin mamaki. Yasa za ka ga mu yan arewa wani lokaci ba abin tausayi ba mu, ba mu tausayin kanmu, ba ma tausayin uwanmu. Surutun nan na banza ne. Yanzu an kashe mutane, surutun ka sake jin shi? Mutane 40 aka kashe a Zaria. 40. Ka sake ji an sake yin wani maganar mutane 40 an kashe su a Zaria? Gobe ma za a sake kashe, jibi ma za a sake kashe wasu. Kuna nan kun zauna kawai kun sake jiki, wai ku gaya min ta yadda za a ce ma wai tukunna a irin wannan lalacin namu samu mafita. Ta wani hanya? Al'umma sun zauna ko wai shikenan kowa ya zube. Wannan ita ce musuluncin da muke nuna wa Ubangiji. Har Allah yana faɗa yake cewa wa qala rabbukum bi du'uni me astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina. Ku kira ni, Allah ya ce zan karɓa muku. Allah yana ƙarya ne? Yana ƙarya ne? Baya ƙarya. Baya sa ku, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Baya saba alƙawari. Me yiwa ijabar ta kusa kuka daina? Me yiwa Allah ya kusa karɓa kuka daina? Sai da ku zo ku yi sallah ku wuce, an kashe mutane, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kashe mutane 5 a Zaria, an kashe mutane 10 a Zamfara, inna lillahi, ya kashe wayan shi ya ci gaba da harkokinsa. Shikenan abin da muka iya. Kun ce shugaban kasa yana Allah wadai, ko ba haka yake ba? Ba abin da ya iya sai Allah wadai, eh da gaske ne. Ko kuma ba abin da kuke iya sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba abin da kuke bayan wannan. To me bambancin naku da nashi? Nakun bambancin kawai dai ko kun kira suna Allah. Amma shi ma kusan bai da bambanci da Allah wadan. Amma wani mataki kuka ɗauka ta fuskan yin wani hoɓɓasa, addu'a fa aka ce ku roƙi Ubangiji, kun ƙi. Ai wannan matsalan ma ba ta jira sai an ce ka yi wa, ka yi addu'a. Ba ma ta jira, ta cancanci a ɗau watanni ana addu'a. Mutane 70 annabi aka kashe masa yi wata ɗaya. Mu mutane nawa aka kashe mana? Za su irgu? Ba za su irgu ba. Haka mu ji tsoron Allah mu shiga taitayin mu. Wannan shine.